الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, a 1 ga wata na shida, a Jimada Asani, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1444, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 25 ga watan 12 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Bulughul Maram na Al-Hafiz Abil Fadl Ahmad bin Ali bin Hajar ibn Hajar Al-Asqalani, babban malamin nan na hadisi, Al-Hafiz, wanda muna littafi wanda ke magana game da abin nan, littafin aure. Ƙarƙashin wannan littafin aure mun ji hukunce-hukunce da dama. Kamar satin da ya gabata a mun gama babi wanda ke magana akan isa ko kuma compatibility, dacewa a aure. Haka mun ji nau'uka na aure waɗanda ba su halatta da sauran hukunce-hukunce da yake da alaƙa da wannan babi. Har wa yau, a satin da ya gabata mun yi karatu a babi na zamantakewa aure. Muka je hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda yake cewa Allah ya la'anci wanda ya zo mai iyalin shi ta baya. Haka muka je hadisin Abu Huraira har yanzu na zaman lafiya, wanda mutum ya san ɗabi'a ta matar shi ya zauna da ita lafiya, saboda an halicce ta da abin nan awaza mafi abin nan wurin da ya fi karkata awaza kuma hagu. Don haka mutum ya fahimci ɗabi'ar mace, to zai sa ya iya zama da ita yadda irin ɗabi'ar da Allah halicce ta. To yau za mu tashi a hadisi na 1049, hadisi na 1049. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sharra an-nas 'inda Allah manzila إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. رواه مسلم. Wannan hadisi wanda Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mahi sharrin mutane a wajen Allah ranar alkiyama, wanda yana cikin mahi sharri, waton wanda mun ji nau'ukan mutane waɗanda akwai wanda Allah bai kallon su, bai tsarkake su, mun gane ko, suna da azaba mai raɗaɗi.
Ko wanda ba su cikin inuwa Allah. Gashi nan dai, to cikin duk ire-iren waɗannan mahi sharri, Annabi ya ce shine mutumin da ya auri mata, ya tara da ita, bayan haka sai ta ya zo ya kama watsa sirrinta, ko ita ta zo ta kama watsa sirrin shi. Ta kama watsa sirrinta ko ta kama watsa sirrin shi. Kuma wannan watsa sirrin a sawa'an ana tare ne ko kuma an rabu. Shi zamantakewa ta aure zama ne na sirri, zama ne na a Allah da annabi. Kun gane ko jama'a? Waton bai kamata mutum in ya zauna da abin nan ba, akwai waton wasu sirruka waɗanda Allah ya saka tsakanin mata da miji. Kun gani? Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a abin nan sirri tsakanin mata da miji, ko yadda ake tarawa ko yadda mi. To idan mutum ya san cewa mace za ta je ta faɗa ma wani, kun gane? To zamantakewa ɗin wadda mutum a sake ke yana firi na ya sadu da iyalin shi cikin jin daɗi, wannan abin ba zai samu ba. Kun gane jama'a? Akwai sirruka ƙwarai na zamantakewa tsakanin mata da miji. To baya halatta mutum ya zo su yi tarayyar mata ya zo ya faɗi sirrinta ko ta faɗi sirrin shi. Wannan ana samun shi ko da ke to ban cewa musamman gehen mata, amma duka tunda kuka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kowane gefe ana samu. Amma mata sai haga ƙawayensu sun zo duk abin da suka yi da namiji mijinsu, sai ta zo ta kwashe tana gaya ma ƙawarta, wal iyazu billah, ai kaza shike ko kaza shike ko gashi. Wani haramun ne. Don haka sirri ne daga ke sai shi sai Allah. Don haka nan da aka ce sannan ya zo abin nan ya riƙa bayyana sirrin shi, ko ita ma in ta bayyana sirrin ta, ko ita min asharrin nasi manzilatan inda Allah, ita ma za ta samu wannan the same hukunci kamar da shi ma namiji zai haɗu da wannan hukunci lokacin da ya abin nan. To nan akwai wani sirri ne nan majma'ul fiqhi na abin nan na Rabitat Alam Islami ya zauna akan irin bayyanar da ma sirri tsakanin likita, ƙarƙashin wannan hadisi, tsakanin likita da patient ɗin shi. Shin yaushe ne ya kamata ya ɓoye sirrin patient ɗin shi? Malamai suka ce duk abin da ya zama babu buƙata, kun gane, ya zama wani third party ya sani, to wannan tsakanin shi da patient ɗin shi sirri ne. Amma abin da ya zama akwai buƙata, kun gane ko jama'a, kamar me kenan? Eh, wanda ya kamata likita ya bayyana.
Shekarunka.
Eh?
Shekarunka.
Wace? A'a, wai na ana nufin tsakanin likita da patient ɗin shi, me ya kamata ya bayyana?
A'a, tsakanin likita da patient ka ko kowa san komai ai.
Eh?
Ko cutar da take da shi ya kamata ya gaya mata take nufi ko ba?
Ba mace ba kawai, in aka ce patient, namiji ko mace, wannan sirri ba yanzu cikin abin da yasa aka hana namiji da mace da abin da, saboda kowa zai bayyanar da misali jikin shi da al'aurar shi ga partner ɗin shi ko? To ko shi likita idan Patient ɗin shi ya zo kusan almost yana da irin wannan access ɗin. To a yaushe ne ya kamata ya bayyana, a yaushe ne bai kamata ya bayyanar da sirrin da ya gani ba? Ko ku gane tambayar ba?
Ba mu gane.
Eh?
Ba mu gane.
Eh, ba ku gane ba ko? To duk lokacin da ya zama babu buƙata, to haramu ne ya bayyana. Amma duk lokacin da akwai buƙata, kun gane ko jama'a? Akwai buƙata ta ya bayyana, wanda kila ya yi discovering ɗin wani ciwo ga patient ɗin shi, wanda wannan ciwo in ba a bayyana shi ba yana iya kai zuwa ga wasu, kamar yanzu yana da AIDS. Kun gane? Ya diagnosing ɗin patient ɗin shi ya samu yana da AIDS, ciwon AIDS ko ciwon corona. Ya faɗa mashi to ya kamata ka ɗauki mataki, bai kamata kana mingilin da mutane ba, ya ƙi bari. Ya zo zai aure wata wadda ba ta da ciwon AIDS nan ko wani ciwo da ake iya ɗauka. To nan wajibi ne na likita. Bai cewa to ai shi da wannan secret ne tsakanin shi, wajibi ne ya bayyana. Ya fara yi mashi magana, in ya ga bai bari ba sai to sai ya gaya ma iyayen yarinya. Ya ce to lalle ni ne likitan wane, kuma gaskiya na da ɗauke da ciwo kaza. Don haka ina yi muku nasiha kada ku faɗa. Ko irin wannan corona ɗin in gaskiya ce. Kun gane ko? Eh? Ba mi ba? Wani? Sosai kuwa. Ai amana ce, ko ba a tambaye shi ba. Ah, to yanzu wannan ciwo na cutatar da mutane, yanzu misali, in ka ga mutum ya zo ya yi rami, ya rufe rami, wani ya zo zai fada. Shi dama ya haka domin wani ya zo ya fada. Ka yi mashi nasiha cewa da Allah ya ji tsoron Allah ya rufe ramin nan. To yanzu in bai rufe ba, yanzu akwai hakki a kanka wajibi na shari'a, kaga wani zai faɗi ka ce wurin nan kada ka bi wurin nan akwai rami. Shi ma haka idan wani zai auri wata yana da S, a matsayinka na likitan shi ka tabbatar da yana da S, ko ya ki ko ya so dole ka faɗi. Amma ina ga a dokar zamani in kai haka ila zai iya kai ka ƙara ko? Musamman irin dokokin nan na West. Haka ne jama'a, muna da lauyoyi nan. Da duk wani ciwo wanda yana iya, yanzu kamar irin ciwon tarin huka. Yana halatta ga likita ya bayyana shi?
Ya halatta.
Ko? Saboda ana ɗaukar shi. To amma ɗaukar shi yana kashe mutum?
Yana kashewa.
To wajibi ne ka abin nan. Duk ciwon da ya zama idan aka ɗauke shi yana iya kai zuwa ga mutum ya mutu. Kun gane ko jama'a? To dole likitan ka ya faɗa. To, nan misali mutum ne za a ba shugabanci. Likitan shi ya san bai da lafiya, bai iya shugabancin nan, ya halatta shi faɗa?
Ya halatta.
Saboda me?
Saboda zai cutar da rashin lafiyar shi zai cutar da jama'a.
Zai kashe su, zai kashe Zai kashe al'umma.
Zai cutar da jama'an da yake.
Rashin lafiyar shi shugaban zai kashe al'umma.
Da suke.
Eh?
Ko an faɗa ba za su yarda ba.
Suwa?
Wa'inda suka
Mu wannan karatu ne muke mawali. Mun gane ko? Duk wani abun da ya kamata likita yana iya cutatar da wani wadda cutan nan ba a iya abin nan nata dawo da ita, in an ka cuce ka an cuce ka, wajibi ne ya faɗa. Kamar da ka san mutum zai zo ya aurar da ƴar shi, ya zo ya neme ka shawara game da wani mutumin ƙwarai ne ko ba mutumin ƙwarai ba ne, to dole ka bayyana. Kun gane ko jama'a? Mu je hadisi na gaba. Wa an Hakim ibn Muawiya an abihi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ma haqqu zawji ahadina alayhi? Qala tut'imuha idha akalta wa taksuha idha iktasaita wa la tadrib alwajha ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه، وألق البخاري بعضه وصححه ابن حبان والحاكم. Wannan hadisin na Hakim bin Muawiya daga mahaifin shi yake cewa, Allah shaida da shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, shi wannan baban Hakim ibn Muawiya, Muawiya din kenan. A muna ji ko yake tambaya annabi ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, shi meye hakkin miji? Kun gane ko? A abin nan, hakkin matar ɗayanmu akan mijinta. Muna jin wannan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na farko ka ciyar da ita matuƙar ka ci abinci, waton ka ciyar da ita da abin da kake ci. Kada gidanka ka fita waje kana cin, ka ci wasu abubuwa masu daɗi, ka ci nama, ka yi mi da sauransu. Kamar da Isa Wazira aka wa Isa Wazira wannan tambaya ko? Mutum sai ya tafi ya ci nama, in ya ci nama a abin nan ya zo, amma ita matar shi babu wani abu da take ci na daɗi. Ko gane ko? A'a, abin da kake ci, wannan abin da kake ci shi zaka ciyar da matarka. Wata suha idan ta sai ta haka, idan ka tufata ita ma ka tufatar da ita matarka. Kun gane ko jama'a ko? In ka tufata, ka tufatar da matarka. Wato kada ya zama kana cikin wadata na arziki na abin nan na tufafi, amma matarka tana cikin talauci, tana cikin abin nan tufafi dai ya gagu da sauransu, wanda idan an kai comparing da kai abin da kake sawa da ita abin da kake sa, ba ma ai comparing, tana cikin tsumma, amma kai sai ka fito a cikin ado da sauransu. Sannan kada ka buge fuska. In ma bugu ya zo, kafin a kai ga duka sai an bi matakai. Lalle ana duka mace, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taba dukan mace ba, hannun shi bai taba doka abin. Kun ga kenan dukan mace ba daraja bace, ba girma ba ne. To amma ko da ya kai a kaddara dama ni Allah madaukakin sarki ya gaya mana matakan da za a doka ga mace. Na farko, fa izuhunna, wa'azi za ka yi mata. Aka samu wata matsala ta abin nan, sai ka yi mata wa'azi, ka lurar da ita, ka yi mata nasiha. In ba ta ki, wajiruhunna fil madaji'i. In ya kai ma ta ƙi jin wa'azi, sai ka ɗauki wani next stage, shine ka ƙaurace mata a cikin ɗaki, ba wanda ya sani, wannan tsakaninku ne, ba sai ka fito ba, abin ya fito ga fili. Tana wannan gefe, kana wannan gefe. To sai in bai yi ba, mun gane ko? Sannan akai ga duka, kuma nan dukan ma ba wanda zai cutatar da ita ba. Annabi ya ce ma ka nisanci fuska. In bai ba, fa ba su hakama min ahliha wa hakama min ahlihi, in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Mataki na huɗu kenan. To sannan in bai yi ba, abu ya kikki da ka ya kici ya kicin ya, to sannan magana shika za ta zo, magana saki. Amma sai ka gani wani duk waɗannan matakan ba a bi su ba. Kawai akwai auren da cikin wata guda sai ya lalace. An ɗaura aure fa wata ɗaya, shekara ɗaya, sai kaga ana ta ɗaura aure suna ta lalacewa. To ba a bi tsarin da musulunci ya abin nan ba, ya gindaya. Wala tuqabbih, kada ka munana mata magana. Nan annabi ya ce kada ka buge fuska ko da dukan ya zo, sannan kada ka munana mata magana ka zage ta. Ko da za ka yi mata magana mai kaushi, amma ban da zagi. Kamar ka ce mata qabbakillah, Allah shi wajaranki, ko Allah shi walakanta ki, ko la'ana, haramun ne. Sannan mutum wala tahjur, kada ka yi mata ƙaura, ka yi mata hijira, illa fil baiti, sai a cikin ɗaki.
Sai ɗaki wanda yake kai kaɗai daga kai sai ita. Wannan a taƙaice wannan hadisin yana nuna muna cewa ɗaya daga cikin haƙoƙin ko kuma wasu daga cikin haƙoƙin mata akan mijinta, kamar da ita ma yana da haƙƙi a kanta, wala wanda misal ladhi laihinna bil ma'rufi, yadda suke da wannan haƙoƙi su ma mata suna da nasu haƙoƙi, shi ma namiji yana da. Haka yana da kyau kowa da namiji da mace kafin a kai ga magana saki ko magana abin nan, kowa ya san hakkin wani, hakkin da Allah ya aza mashi kan wannan akan matar shi. Haka yau a cikin wannan hadisi muna iya fahimtar wajibci na ciyar da mace da wajibci na tufatar da ita. Komai kuɗin mace, in ta yi kuɗin ɗan ƙaruna, kai kuma lebara kake, wanda Allah ya azama ciyar da ita da shayar da ita da tufatar da ita, kai ɗin nan talaka, ko da tana da kuɗi. Amma kai Allah bai azamata ta ciyar da kai ba. Wannan in ta ɗokan makanta saboda tana da kuɗi, wannan wani abu ne na kyautatawa. Don haka yanzu a ƙaddara mace ma kana gidanta, wanda gidanta ta sayi gidanta, jama'a, kai za ka biya haya. In ta ce za ka biya ta haya, za ka biya ta haya. Dan providing ɗin wajen zamanta na yana a kanka, ba a kanta yake ba. Kun gane ko jama'a ko? Yi mata tufafi. To yanzu jama'a, yan abinci fa akan wa yake? Eh?
Kan
Akan wa?
Matan.
Matan, saboda wani dalili.
Kyautatawa.
Saboda ita ta iya.
Kyautatawa, kyautatawa.
Saboda me jama'a?
Kyautatawa ne.
To gaskiya wannan mahallin saɓani ne tsakanin malamai. Kun gane? Amma mafi yawan majority na malamai da kuma ni ra'ayin da nake ganin ya fi zama sadidi shine cewa yin abinci wajibi ne akan mace. Saboda na farko dai karanta suwat duka sahabbai da ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan muka koma gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da gidajen sahabbai, ba mu ji labarin cewa sahabbai suke yin abinci ba, matan suke yi. In suka yi, su gaya musu ayi abinci a kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi suke yi, in suka yi har su kawo, ko ba haka ba? Har wata in ta kawo, lokacin da wata mata cikin Ummul mu'minin ta fasa kayan wata, kun ga dai duk suke yin abinci. Kun gane ko jama'a ko? Saboda ma a nuna karamcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ake cewa annabi wata rana yana taimakon matan shi. Ku duba fa, taimakon matan shi a buƙatar gida. Kun gane jama'a? Yana taimakon matan shi a wasu buƙatu na gida. Kaga irin buƙata ta kicin, yana gani kila aiki yayi mata yawa, shi kama mata. In an ka ce kana taimakon mutum, to Allah aikin ka ne. Ai in taimako basically da primary assignment zaka iya fahimta ba naka ba ne. Dan in aikin ka ne babu ma maganar taimako, sai dai shi ya taimake ka. Haka ne? To annabi yana taimakon matan shi ga aikin gida. Sannan Fatima ‘yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da annabi ya fi son tafiye da kowa, bai ɗoke mata aiki a gidan Sayyidina Ali ba radiyallahu anhu, ya ce ai aikin shi ba ne. Amma sai ka gani wannan ra'ayin da bai da ƙarfi da abin nan, mahiyawa matan mu saboda zamananci sun fi son su ɗauke shi. Kamar aka ce wata ta karanto wannan, wani ya zo ya ce mata ai ba hakkin su ba ne, ta zo ta ce miji ai ba dole ba ne, ba dole ne ya yi maka abinci ba. Ya ce to ba komai.
Ni ma lalle ba dole ba ne in shin shi zauna da mata ɗaya ne ko? Kun gane ko? Sai ta ce a bari za ta yi. Kun gane ko? To haka a to ko waɗanda suka ce haka sun yadda da cewa ga al'amarin aure, kamar da muka sha faɗa cewa babu abin da musulunci ya yi considering al'ada irin al'amarin aure. To don haka yanzu za a koma ma al'ada mahi yawa. Shin ga al'ada wa ke providing ɗin abinci? Kusan mahi yawan al'adodi za ka ga cewa mace ke yi. Ita ke ba wai providing ɗin food stuff ba, yin abincin. Yanzu ko da idan muka duba ƙabilu da muke da su daban-daban, ƙabilar Bahaushe, namiji ke yin to a kicin, mace ke yi. Yarbawa, Iyamurai, Ibo, da duk wasu ƙabilu. Ni kusan ma ina iya cewa, kana iya cewa kai yanzu nan kusa-kusa jama'a akwai wata ƙabila wadda muka sani wadda namiji ke shiga kicin ya shirya abinci ya kawo ma matar shi. Malam Zuka ne ku kuka yawo cikin abin nan. Ka san wannan abin nan ko a waje ko Germany ɗin da ka je, ai ko Turawa mata ke abinci, sai dai in za a yi boko a fita abin nan a ci. A fita restaurant a ci, ko ba haka ba? Malam Sanusi, Japan, namiji ke abinci ko mace? Mata ke yi ko? India? Eh, malam Zuka ne operation ka je India. Wai India akwai maza masu abinci su ba mu. Ta sai a restaurant wanda shi sana'a shi ce, ba wai dan yana yin abinci don shi mika ma matar shi ba. Kun gane ko jama'a? To don haka ko al'ada aka koma ma mace ita ce aikinta. In an ka ce namiji zai aiki abinci, abinci wa duk yanzu in ka ce ko abinci biyu kuke yi ko uku, duk zai canye yinin nan gaba ɗaya. Ana gama wannan sai maganar wannan, ana gama maganar wannan sai wannan. To ina batun tafiya ci abinci? Kuma ai ita rayuwa taimakin taimakanni in taimake ka ne. Lalle abin da musulunci ya ce ka ciyar da ita idan ta abin nan idan ka ci. Kun gane ko jama'a ko? Sannan cikin yi maka biyayya shine ka sa ta aiki ta yi. Cikin sa ta aiki ka yi ka ce ta yi maka abinci. Shikenan. Kun gane ko jama'a ko? Ila mun gane wannan dokta ɗin. To ya kamata gaskiya mata musamman masu son zamananci su kula da wannan nukta ta cewa ba hakkin su ba ne yin abinci, ba abinci ba ne ba hakkin su ba. Abinda ba hakkin su ba, providing ɗin ro abinci wanda za a abin nan, ka kawo buhun shinkafa, ka kawo kayan alayyahu, ka yi mi da sauransu, shine ba aikin su ba. Amma kan dafa abinci mun gani tun a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nasu ne. Kun gane ko jama'a ko? Ah, annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ke shigowa gida ne ba ya ce akwai wani abu? Inda aikin shi ne yana cewa kuna da wani abu ne? Ai shi zai kawo wa. Kun gane? Don haka ya kamata mu fahimci wannan nukta din kwaran gaske jama'a. Allah ya samu dace. Sai mu je hadisi na gaba ko? Wannan hadisi ne? Hadisin Ibn Abbas? Ta. Wa an Jabir ibn Abdullah, daga sayyidina Jabir dan Abdullah Allah shi kara mashi da ce kana qala, shi Jabir ke faɗa ya ce kanat al yahudu taqulu idza ata ar-rajulu imra'atahu min dubriha min qub fi qubliha kana al-waladu ahwal fa nazalat nisa'ukum harthun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Wannan hadisi wanda sayyidina Jabir Allah ya kara mashi yarda ya rawaito, wanda Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wajen fitar da shi, muttafaqun alaihi ne, amma lafazi na lafazin Imam Muslim ne. Yake cewa Yahudawa cikin al'adarsu, kun san dama Yahudawa a Ahlul kitabi ne, to da suka zo garin Madina akwai manya-manyan ƙabiloli a garin Madina, su ne Ausu da Hazraj.
Ausu da mi Hazraj. To su Laraba suna mutunta Yahuda saboda suna da littafi da sun sai su riƙa tambayar su wasu abubuwa. Su kuma Yahuda da abin da suka sani da ba abin da ba su sani ba sai su faɗa musu. Kun gane ko jama'a ko? Kuma dama sun bar karanta su da littafansu da zo da ita, don haka Yahuda suna cikin mutane wanda suka fi kowa ƙarya da kilemin ɗin abin da ba su sani ba. Cikin fatawoyin da suke ba su, suke ba Larabawan Madina, Aus da Hazraj, cewa mutum idan ya zo ma ya zake ma iyalin shi ta baya, kun gane ko, wai ɗa yana idan aka haifi ɗa yana kasancewa abin nan a harari gargi. Kun san a harari gargi? Ahwal. Me ake ce wannan abin nan? Wanda idan shi zai juye haka. Mama alimi kuke ce mashi? Sukwai. Ok, ta. Duban? Duban ruduwa. Mu kuma a Sokoto muna ce mashi a harari gargi. Eh, to wai haka suke cewa. Kun gane jama'a wannan abin da suke nihin? Can in ba ku manta ba mun yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zo ma iyalin shi ta baya ko? To amma nan ba ta baya ake nufi ba fa. Yace mutum ya zo mata shi fi dubra a bayanta, amma wajen shi saduwa ɗin ya kasance gaba. Kila kun gane abin da aka nufi. Kun gane ko? Ba hana ba. Ai Allah ya ce sai Allah ya saukar da suka ce haka. Da Allah ya ƙaryatar da su, kuma Allah ya buɗe al'amarin don mutane kada a sa musu wasu restriction wanda shari'a bata sa musu ba. Sai Allah ya saukar da aya ta cewa nisa'ukum matayanku harsukum gonakanku ne fa'atu harsul lakum gonakanku ne fa'atu harsakum annashitum, ku zo ma gonakanku yadda kuka so. The only abin da aka abin don haka gonakai, ku duba irin balaga ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gonakai wajen da za ka saka iri ne sai irin ya fito da abin nan. To don haka gonarka dole inda yake fitar da irin nan nan za ka saka shi, ko da ka zo gona in ba wajen fitar da iri ba ne in ka saka ba zai yi ba. A cikin gonarka idan da za ka shuka irinka a kan dutse wanda yake cikin gonarka ba zai yi ba. A cikin gonarka da za ka saka irinka a kan saman bishiya ba zai yi ba. To don haka ko da gonakanku ne sai wurin da suke fitar da iri. Don haka kai ma yadda matanku suke gonakanku, misali aka yi balaga aka yi siffanta wannan gona da abin nan, su ma inda yake fitar da irin nan ake me ake saka, inda yake fitar da amfani nan ne ake saka irin nan. Kila kun fahimci wannan balagar. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan inda ya halatta, inda Allah ya halatta mutum za da iyalin shi nan ne, amma inda apart from wannan haramun ne. Kun gane? Amma wannan hadisin me yake koyar da mu? Yake yana koyar da mu duk wani styles na saduwa shari'a bata hana maka ba, as far as in dai target wurin da Allah ya umarci ka ne. Kun gane ma'ana? In dai wajen da Allah umarce ka ne, to duk wani style da abin nan ko gaba na baya ko mai da sauransu, to wannan Allah bai hana shi ba, a Allah ya halatta shi. Don haka kun ga wannan maganar a abin nan a Yahudawa na cewa an kai haka yaro yana zuwa abin nan ahwal, ba gaskiya ba ne. Abin da likitanci ya tabbatar daga cikin abubuwan da ke kawo wannan cikin ikon Allah, jiyoji ne, jijiya, veins na waɗanda ke kawo na ido wanda suke, mun gane ko?
Su ne suke zama weak da wasu abubuwa dai cikin dalilan, sai ya zama wannan ganin mutum ya kasance haka. Kun gane ko? Amma bai da alaƙa, kamar yanzu da suke cewa idan tun ya sadu da iyalin shi lokacin da wata take haila abin nan, yaro na zama zabaya. Ko ba ku jin wannan magana? Eh? Ba gaskiya ba ne. Zabaya wani ciwo ne a wanda Allah yake halitta, ba da alaƙa da wannan. Lalle haramun ne mutum ya sadu da iyalin shi lokacin da take cikin period ɗinta, amma bai da alaƙa da wannan. Don haka wannan hadisi har wa yau yana kore duk wani abubuwa da shari'a bata tabbatar ba, ana ta maganganu da cewa kaza zai kasance kaza. Kun gane ko? Irin wannan abin na kunne ya girmi kaka. Kun san akwai su da yawa ko? Kunne ya girmi kaka. Yanzu irin waɗannan abubuwan da ake abin ga wake ya tuna mana wasu abubuwa. Ba dole sai na aure ba, na irin kunne Laraba suna kira ne kitabun ra'asi. Wuce wajen ana kira ne kitabul handari. Wato magana ce kawai ta mutum ya zauna ya shirya wani abu ya ce kaza. Kamar me ma Malik? Irin wa'annan maganganun. Eh, kamar me to misali ba mu labarin superstition ne. Akwai su da yawa jama'a. Eh, aka me? Eh, an ka zubar da gishiri a gidan mata da miji za su faɗa. A shi kenan idan mutum yana jin haushinsa zai zo ya samu buhun gishiri ma ya zubo. Yana ganin ba ma faɗa ba, wanga bala'i za a yi. Kun gani ko? Duk irin wannan abubuwan.
Ko a ɗauki kwanaki ko ranaku da ba a wanki ko wanka.
Eh, subhanallah. Eh, ba a wanke ko wanka. To kaga duk wannan abin sai abin da shari'a ta tabbatar.
Ko tafiya.
Eh, ka gani? Bai halatta ba. Allah ya sa kun je gane wannan ko? To su ne Yahudawa shine wannan. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin mun fahimce shi ko? Nace mun fahimce shi ko? Muka ce wani nau'i ne na style wanda kowa ya san shi nan, shine Yahudawa suka ce ba a yi. To amma kuma mun ji cewa ba haka ba ne kamar da Yahudawan suke son su abin nan. Wa an ibn Abbas, daga dan Abbas, Abdullah ibn Abbas, Allah shi kara mishi yarda, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadakum, da dai a ce ɗayan ku, idza arada an ya'ti ahlahu, idan yayi niyya ya zo ma iyalin shi saduwa ta sunna, kala ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma ya Allah, jannibna shaytana, ya Allah ka nisantar da shaytan daga gare mu, shine jannibna, da ni da matata, wajen jannibna shaytana ma razaqana, ya Allah abin da ka azzarta mu, ya Allah ka nisantar da shaytan daga gare shi. Annabi ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma walad, in Allah ya sanya wannan saduwar tasu aka samu abin nan alkhairi, arziki na samun yaro, in yuqaddar bainahuma walad, aka samu arziki na samun yaro ko yarinya, fi zalika, a wannan haduwar da yake bismillah ya karanta wannan addu'a, lam yadurhu shaytan abadan. Allahu akbar. Annabi ya ce shaytan bai iya cutatar da shi har abada. Ko an samu na zakati shaytan zai dawo. Kun gane ko? Don haka wannan addu'at galibin ayyuka na ɗan adam za ka gani duk kowane akwai addu'a. To musamman irin wannan abin mai mahimmanci bai kamata mutum ya nisantar da shi daga tunanin shi ba. Bismillahi, a'udhu billahi, ko kuma a bismillahi Allahumma jannibni shaytana minna wa jannibni shaytana ma razaqtana. Shikenan sai Allah ya tsare maka abin nan. Mu duba annabawa da mutanen ƙwarai fa suna roƙon Allah ya tsare su daga harkar shedan. Mu duba a abin nan Maryama, wannan Safura ko ake cewa ko uwa annabi, uwan Maryam alaihi salam, take cewa wa inni uizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
Ya Allah, ina neman ka tsari da wannan ƴata Maryam da zuri'arta daga shedan. Kun gane ko? Daga shedan. Don haka wannan jama'a, a koda yaushe ana son mutum ya zama a ya nemi tsari da Allah ya tsari daga shaidan. In ba haka ba sai gani yaro ya tashi yana ta kiriniya. Yes, akwai naturally wanda yaro ana son ma yi, amma kada abin ya wuce tun tashin farko ka gani abubuwan ba kyau. To idan mutum ya yi wannan addu'a, ya nuna mana cewa kenan idan mutum zai sada iyalin shi, yayi ƙoƙari, iyakacin ƙoƙari, ya ga cewa lalle lalle ya yi addu'a domin Allah ya tsare sharrin shaidan. Shaidan yana ƙoƙarin yayi taking in chance na gafalarka ya zo ya cutatar da kai kuma ya cutatar da ɗanka. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa da ikon tsarewa. Ina muna ya tsaya a nan ko? To, haka yayi? To, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. To, ina ganin akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah. Na malam ne. Na'am.
Aka nuna cewa za ka yi haramun ne mace ta faɗi sirrinta da kuma sirrin mai gidan, shi ma ya faɗi.
Eh?
Shi ma ya faɗi.
Eh, shi ma ya faɗi.
Eh, kamar wajen karantarwa ne fa, ka samu wani experience haka wanda kake so ka sharing ga knowledge ɗin jama'a, kamar irin haka islamiyya. Kuma ka samu wani fahimta na ga matanka ko kuma ita ta samu haka, ta iya karantarwa haka.
Malai ce to wajen faɗar sirri tsakanin iyali, shin za ka hana ko shi faɗa ko ta faɗa? To a situation whereby ya samu experience ne, yana son experience ɗin ya sharing ɗin shi da wasu, ko a makaranta ko irin malamai masu wa'azi, ya halatta? Akwai yadda za ka iya sharing na experience ba tare da ka yi exposing ɗin wannan ba. Kun gane, babu faɗin suna, babu ishara ta kai tsaye. Wadda wannan ishara kai kan suna kawai ne ba a faɗa ba, amma da faɗi kowa ya gano. Da yanzu misali in mutum zai ba da abin da ya ce ai an kira shi wani gari, wani gida a life camp. Gidan nan kusa ga masallaci yake. Kun gane ko? Ce kusa ga masallaci. Mutumin nan matar shi tana tuka mota Honda. Ah, ai wannan ka faɗa. Kun gane ko? Ka faɗi kowa kake ni. A'a, ka yi shi generally ba tare da buɗewa ba. Dan shi ne ko malamai wani lokaci ana samun kuskure. Suna exposing ɗin abin da bai kamata ba. Kun gane ko? Ya kamata mutum ya kula ƙwaran gaske wajen sharing experience. Ka akwai abin da ma bai da buƙata. Ba experience ne ba, to na asiri ne. Gaskiya da yawa ina jin wasu abubuwa da wasu ‘yan uwanmu ɗaliban ilimi suke faɗa, gaskiya ina baƙin ciki, ina cewa da ma ba su faɗa ba, don wannan abin da ake faɗa, akwai da yawa wasu abubuwa da ake faɗa wanda rashin faɗarsu ya fi faɗarsu alkhairi. Saboda wannan abin babu wani ba waton baƙin ciki ma zai ja ma, ba wani abu da zaka amfana gare shi. Kun gane ko jama'a ko? Babu abin da zaka amfana da shi, amma akwai wanda experience ne lallai domin ka ɗauki mataki. Kun gane jama'a ko? To don haka ya kamata a sa basira ƙwaran gaske wajen sharing ne experience na wasu. Kada ka je deep wajen detail na ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kai wani idan ka je deep ya ji ka ya san sirrin shi ne, ko ya san ba wanda ya sani ba zai ji daɗi ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ya kamata a kula da wannan ƙwarin gaske. Wannan nukɗar da ka yi magana Malam Munir, gaskiya tana da muhimmanci, ko ni tana cikin abubuwan da ke ci min tuwo a ƙwarya. Wallahi idan na ji wata rana wani ya zo na exposing ɗin wani experience, ba ni jin daɗin irin wani. Baya da amfani. Akwai abin da fa ka bar shi haka nan kawai ya tafi haka nan. Akwai sirrin da sai lahira fa buɗe shi. Yanzu ba sirrin ma abin nan ba, yanzu waɗannan masu aikin sirri akwai lokacin za su gaya maka wani sirri, wallahi sai shi kenan.
Sai gobe kiyama bai buɗuwa. To me ya amfanin abu da shi? To duk abin da malamai suka ce ka'ida ce ta shari'a, duk abin da faɗin shi bai da fa'ida kuma babu wani aiki da yake abin da to bai kamata ka faɗe shi ba. To Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.